Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ayyuha ikiwana, ina muku fatan alkhairi, barkanmu da warhaka. Na ga wani bidiyo ko in ce hoto ana yadawa wai na yi sata a gidan Larabawa an harbe ni. To ba Larabawa ba ne suka harbe ni, kuma ni ban taɓa zuwa gidan Balarabe na da wani riyal ba. Hutu na zo bikin 'yan uwata. Muhtasim mijin Maryam ya zo da maza. Na faɗi wannan ne saboda a ɗau hukunci, kuma in ba a ɗauka ba ni zan ɗauka. Ya zo da maza har cikin gidan bikin, ya ɗauke ni, ya doki mata, ya doke su. Kuma sannan kun ga hannuna ba zan iya nunawa da kyau ba saboda TikTok za su iya bounded ɗina. Kuna ji na? Ya ɗauke ni ya kai ni, suka cire min kaya, suka yi min tsirara, suka doke ni, suka doke ni, muka yi dambe, suka ɗauki ƙarfe suka caka min a hannuna. Kun ga hannuna? Suka caka min ƙarfe a hannuna, suka yayyaga min kayana. Da shi da Mutasim da Okasha, da Mutasim da Okasha da maza biyu, kuma sannan har da Muhammad Zol. Muhammad Zol ya kira su a waya yake cewa sun kama ni, suka ce eh sun kama ni, za su yi min fyaɗe, za su min fyaɗe don har sun cire kaya. Allah ya kuɓutar da ni. To gani na dawo gida. Hukumar Najeriya ta Saudiya, ku kuka raba ni da Maryam matan Mutasim, ta ba kuka bani haƙƙina a hannunta, sannan kuka kashe magana. Muka je safara aka ce ba ni ba ta, ta je ta saci wayata, suka yi ƙulla-ƙulla, suka nashara sotiyoyina da na yi da mijina. Sannan wannan bai musu ba, ni ma na ɗauki nata na saka. Yanzu matan mijin Maryam Muhtasim mai kayan kusha shine ya zo jiya da daddare ya buge ni a gidan biki, sannan ya jefo ni tun daga gidan sama hawa uku sai da na duro ƙasa. Kuma suka cire min kaya tsirara, suka yi min bidiyo, ga bidiyon nan ya fara na sharuwa. Wallahi na rantse da Allah Muhtasim, ko zan mutu tsirara ban taɓa shirka ba, ban taɓa tsafi ba, amma ni mai muna za ka san kayi da ya. Wallahi da kai da Maryam Oka, na rantse da Allah da duk wani mai hannu. Razis ta zo biki da tsabu mai tsire da halin meri, kuka zo ba a gayyace
Halima Muhammad Kabir.
Kuka turo location.
Matar me sunan mijinta?
To ba a yi mun Allah Haliberi matar Sa'ad